Wannan jalabin Suratul Ma'un ne, ara'aita allazi yukazzibu bid-din. Eh, tana da jalabi sosai. Eh, amma ana haɗa ta ne da kimba, kuma jalabin na rubutu ne. Alhaji Sagir Ladan Wafa yayi maganar cewa a samar da ayyuka na rubutu. To wannan dalilin yasa na ɗan fiffito mana da waɗannan ayyuka na daga cikin kundi, wanda ga su da sauƙi kuma ga su da fa'ida sosai insha Allah. Ita ara'aita allazi ɗin ita ce ake rubuta ta, sannan kuma ayi amfani da kimbar. To ga yadda za a yi wannan haɗi, wannan jalabi wanda zai tashi insha Allah in aka yi shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya mu'allima adama allimna wa ya mufahhima sulaimana fahimna wa la hawla wa la quwwata illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A yau muna ɗauke da fa'ida ta jalabi mai ƙarfi ta Suratul Ma'un. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Yadda ka ji ɗin nan haka ake rubuta ta ƙafa tara, amma irin tsarin da ake cewa wake-wake ɗin nan, uku da ƴaƴa da wasali, uku da ƴaƴa ba wasali, uku ba, wato uku kai da wasali, uku da ƴaƴa, uku ba ƴaƴa ba wasali. Haka suke cewa wake-wake, in dai an ce da masu rubutu wake-wake sun sani. To in aka rubuta ta haka, to sai a samu ita wannan kimbar. Kimba dai wadda nau'i ce na kayan yaji, dan kar wani ya ce min bai san ta ba. Ni kuma bana son in ba da abunda ba a fahimta ba. Ina so in na yi bidiyo ya zama komai an gane. Ban ba da aiki dan a biyo ni private a ɓoye wani abu dan a tambaye ni. Bana yin haka, alhamdulillah. Saboda haka kimba wallahi sunan da na san shi da shi kenan, amma a kayan yaji yake. In kana so ka same shi ɓangaren masu saida citta da kanumfari da masoro da waye, masu wannan a gunsu zaka same shi. Sunan abun kimba. Yawwa, to inda wanda suka sani mutanen Ghana, Cameroon, Niger, Burkina, Chad da shauran mutanen ƙasashen waje wanda suka san wani suna, Saudi Arabia, wanda suka san wani suna da ake gaya mishi bayan kimba ɗin, sun san shi da wani suna, to da Allah sai su rubuta a ƙasa domin wasu ma su fa'idanta, kada abun ya ba da wahala. Amma dai gurin masu saida kayan yaji a nan ake samun shi. Baƙi ne haka a ɗan lanƙwashe, kimba. Mu dai a nan baya wahala. To in ka same shi sai a dake shi. Ƙwaya bakwai ake samu kimbar, ƙwaya bakwai, sai a dake ta. In aka dake, to in aka wanke wancan rubutun sai a ɗan ɗibi garin gwargwado sai a zuba sai a sha. To a yi haka tsawon kwana 7 ana sha da wannan garin, za a samu kuɗi insha Allahu ta'ala. Allah ya datar da mu. Wa'assalam.